Lafiya ne da muka zo gurin nan. Daga gaba ɗaya ka ƙi magana, ka yi shiru kana zaune, ba ka cewa komai. Kuma ga dukkan alamu akwai damuwa da rashin walwala a tare da kai. Wai me ke faruwa ne?
Shaba, kaga wannan yarinyar Ilham? Gaba ɗaya yanzu ita ce barazana ta a rayuwa.
Ilham kuma? Ni na san Arina. To wai kai, banda abinka, me zai hana kai wub da ita kawai? Kaga sai ta zo a ta biyu. Tunda dai ka tabbatar dai tana son ka. Ban fa ga laifin yarinyar nan ba ka gani. Saboda tana da kyau yarinyar nan kuma tana da tsari. Ba ta da makusa.
Kai baka san dawan garin ba. Na ga alama baka san me ke damuna ba. Ba wannan ce matsalar ba. Bar dai ka gani.
Juna biyu? Garin yaya kuma haka?
Wai fa ciwa ta ni ne mata ba.
To kai ya aka yi haka ta faru?
To haka ne ta ce.
To shin kai kayin ko kuwa yaya abin yake?
Abin da kawai na san zan iya tunawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ilham Abu Sarki. Ina ɗaya daga cikin manya-manyan masoyanka. Na ji daɗi sosai da na ganka a wannan kamfanin. Assalamu alaikum. Yi haƙuri.
Ba komai. Na gode da soyayyar da ake nuna min, kuma Allah ya alfahari da masoyana a koda yaushe.
Na daɗe ina da burin ganin ka fuska da fuska. Sai yau Allah ya haɗa mu. Ko yanzu na mutu, na cika burina. Domin na yi magana da kai baki da baki.
Lallai kam na fahimci cewa ke a cikin masoyan na ma ta daban ce.
Hakika na daɗe cikin wani dabaibayin zargi. Amma yanzu na san lokaci yayi da zan fita. Idan babu damuwa, zan so ka bani lambar wayanka domin mu rinƙa sada zumunci.
Babu damuwa. Ni babu abin da ba zan iya wa masoyana ba, domin da ba zan ku muke rawa. Bismillah.
Na gode sosai. Dan Allah ko za mu iya yin hoto?
Ba damuwa. Nashi.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati. An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu. Daga ƙasashen ƙetare, an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Kanun labaran aka saurara. Yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Farida Muhammad Habib.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Habib.
Shaba, wannan fa al'amarin tsautsayi ne kawai.
Tsautsayi dai ko ganganci?
To wai tsautsayi yana wuce ranarsa ne?
Yarinya ƙaramin yaro ne kai da yarinyar nan za ta yi maka dole? Kuma kai me ya kai ka zuwa har inda take?
Sanin kanka ne, ka san halina. Ba zan iya aikata irin wannan mummunan al'amarin ba. To kuma abu ya zo kuma kawai sai ka sani. I don't like it. I don't like it. Ba na son irin haka. Kaga, yarinyar nan fa ƙarya ta min. Ta ce da ni na zo akwai wani kamfani suna so za su yi signing ɗina, zan cike form, contract form haka, zan zama musu ambassador. Don haka na tashi na tafi. Abin da nake tsammani kenan, ashe ita gaba ɗaya kwantiragin da take nufi daban da ni da na tsammace shi. Sai da na je na ga wani abu daban ba abin da na tunani ba.
Kwarai kuwa. Gashi nan ka je ka yi signing contract har ka zama babban ambassador. Congratulations.
Kamar ya?
Gashi nan yarinya tana da ciki har wata 2.
Kaga kuwa yanzu ka cika cikakken ambassador tunda har ka cike fam.
Shaba, I don't have time for these jokes. Ba magana ce ta wasa ba. I'm serious. Ni ina neman mafita ne kawai, ka bani abin da kake ganin zai taimake ni. Kuma kai kana ta gaya min magana wani na cike form, na cike form. Ah,
I'm sorry. Yanzu me kake so a yi?
Ina so ka bani shawara don samu fita. Sanin kanka ne ina kan ganiya. Tauraruwata tana haske. Idan wannan al'amarin ya shiga, ya zagaye gari, gaskiya ne ƙarya ne, duka mutane yadda su ɗauke shi daban, matsala zan samu.
Ah, you are right.
Zarge, ah, zarge mugun kulli. Zarge.
Amma fa laifinka ne da tun farko baka sanar da ni ba sai yanzu da ta kwaɓe.
Zarge mugun kulli.
Kuma akwai yadda za mu ɓullo wa al'amarin.
Zarge.
Amma ta yaya?
Hanya ce mai sauƙi.
Ka gani ko? Ita ce ba take kira.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulli, a zarge.
Wallahi dama ko biki ban ganki ba sai na je gidan ku zani. Da niyyar da na fita kenan. Wace lafiya? Kin fi ni sanin abin da ya faru. Munafuka. Ke ce kika sila barin yarinyar nan gida Naja'atu.
Ni kuma?
Ki gaya min inda Naja'atu take kawai. Shine dalili ni fita ta ma gidan ku zani da ban ganki ba.
Wallahi wallahi inna ban san inda take ba.
Ƙarya kike yi. Ha, ai Allah kawai za ki ce mun guda ɗaya in yadda Saude. Ai in ba haka ba babu abin da za ki faɗa min ni in samu a in yadda da shi a guri.
Wallahi inna gaskiya nake gaya miki ban san komai ga
Ke ina kike da gaskiyar ne ni?
Sai an sanyo tsanaki za a gano bakin zaren kullun nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki. Cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai
Hajiya Lubabatu, shugaban matasan zawarawa na duk duniya.
Wannan haka yake, faɗi ki ƙara ni kaɗai ce, in kuma da wata to muryarta ta dashe ta maƙale. Ai tun ina mota nake jin labaranki, shi yasa ma na ce bari in jira ki a reception sai kin fito.
To mu shiga ofis mana ko tea ne ba ki sha.
A'a, dan Allah ki zauna a nan kawai mai maganganun da suka kawo ni na wuce.
Zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun.
To ya aiki Malama Farida?
Aiki alhamdulillah.
Daga kotu nake. Yau aka yanke hukuncin mijinta ya mata duka sannan kuma ya sake ta. Kuma sai na ga ban ga reporter ɗinku ba a kotun. Shi yasa na ce bari na zo na baki details ɗin abin da ya faru.
Gaskiya Lubabatu kina ƙoƙari sosai na wannan gwagwarmayar wajen kawo mata ci gaba. Saboda a dalilin wannan ƙungiyar taku ana samun progress sosai na samun maslaha a game da matsalolin da mata suke fuskanta. Domin kullum sai mun samu matan da suke zuwa nan gidan rediyon domin neman abincin da za su ci ko kuɗin makarantar yaransu. Saboda mazajensu sun mutu sun bar su da yara.
To ya zami tunda nauyi ne mun ɗauka a kanmu mun ce mun ji mun gani za mu iya. Ai wallahi Farida, wasu matan dai ana tauye musu haƙƙinsu. Domin wallahi in kika ga abin da ya faru sai kin zubar da hawaye da idonki wallahi.
To Allah ya kyauta, domin gaskiya ana cikin mawuyacin hali a cikin wannan ƙasa.
Ai ki bari. Allah dai kawai ya kawo mana sauƙi ya kuma yi mana mafita.
Amin. Bari in shiga ofis ɗauko rikoda, daga nan ma sai mu interview sai in wuce gida ni ma dan na gama.
To shikenan ba damuwa, idan kika fito dai ki dai fito kawai a shirye saboda in muka gama sai kawai mu fita tare na.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulli, a zarge, a zarge, a zarge, zarge mugun kulli ne zarge.
Saude, na san kin ga ke mutuniyar kirki ce, ya albarka, na san kina tausayi na. Za ki gaya mu, ba ki so Naja'atu ta tafi ta bar ni ba. Dan Allah ki gaya min inda take Saude.
Sauki sai an sanyo tsanaki.
Kin sani kenan.
Za a gano bakin zaren kullun nan mai
To gaya min, gaya min, ina jin ki.
Sanda za ta tafi, take ce min za ta koma gidan kawunta da zama.
sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu su yi raki.
Gidan kawunta.
Tukumar ɗaci ta rayuwa mai sanya
Haka dai ta ce min, ni dai iya na abin da na sani.
Ta ce ta tafi gidan kawunta.
mutum hajijiya.
Can za ta je ta zauna.
Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa.
Na sani, na san gidan wanda za ta je, gidan Falalu ne, ba gidan kowa za ta ba. Na sani dama shi ne kaɗai zai iya ɓoye min ita.
Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Can ta ce miki ta tafi?
Can ta tafi. To inna, zan iya tafiya?
Zarge,
Za ki iya tafiya Saude. Na gode kin ji?
zarge mugun kulli.
Na gode, Allah ya albarka kin ji?
Zarge,
Na gode, na gode kin ji? Sannu.
zarge mugun kulli. Zarge, zarge mugun kulli. Zarge, zarge
Yanzu wannan yarinya a abin da ta yi min kenan? Ka Naja'atu, da kin san matsayinki a wurinsu da baki kai kanki gare su ba.
Ke ma bai kamata ki mamaki ba yanda nake da su, ki gaya min suna da wanda ya fi ni da za su yi mu'amala da shi bayan ni.
A'a.
Bari man ɗauko miki takardar ki gani ki tabbatar.
To shi kenan. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan soji gone, mai so bai
Anti Farida, ina yini?
Lafiya ƙalau, sai dai ban gane ki ba.
san mai keta, amma in so ya kai
Dama baki san ni ba. An aiko ni wajen mai gidan ne.
A'a, Hani ba uwarka ce ashe.
so, ai matin har kamanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifi wannan jari ne, ƙarya wata ran akwai ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace.
Hani, wai me ke faruwa ne?
Dan so iyayi ce, kai ne ke
Me kaki gidana? Me kika zo yi?
Daga kamfanin BF Suma nake.
bambance.
Darakta Muhammad Garba ne ya wakilta ni.
Ne zarge hannu bai iya
Ka zo ka sabunta kwantiraginka a matsayinka na ambasada a kamfanin BF Suma.
Ina tambayar ka me yake faruwa.
Ranki shi daɗe, sunana Ilham Abu Sarki. Ni ce sakatariyar darakta na kamfanin BF Suma kuma ƙanwarki a yanzu.
Eh, akwai dalilin da yasa tace kanwarki. Kin san ita ma fan ɗina ce sosai. Tana son waƙoƙina da sauran shirye-shirye na. To kuma daga baya ta zo ta joinin kamfanin BF Suma, kuma gashi ta zo ta samu matsayin sakatariya a kamfanin. To kin ga dai to dan haka za ta iya cewa kanwarki tunda ke mata ta ce yayi dan ta ce haka kai ki ɗauka wani abu ne.
Za ka bi ni ne mu tafi yanzu don ka sabunta kwantiraginka ko kuwa?
A'a, ki bari zan zo ai, zan zo office ɗin. Ki gaya masa zan kira shi ai. Wayata na kashe ne shi yasa ba na son kira haka mara amfani, amma zan zo zan same shi insha Allah, zan shiga office.
Mai ruwan ido a soyayya a kira shi mayaudari. Domin rawa yake takawa
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa.
soya buga tambari.
Na manta ban miki sallama ba.
Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari.
Na bar ki lafiya. Allah ya sa a gayyace mu shagulgulan suna. Dan na ga ke ma.
In so ya tashi juya masa baya zai shige garari. Ƙarshensa ɗanɗanar zafin so ya zarge zuciya.
Ita abin da yasa kika ga haka.
Mai kyawun halitta a gare ki ba mu kusa.
Kar ki zata wani abu daban. Akwai
Walwal mai walwalin tauraruwa a gare ni ba ki ginsa.
To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shi ne maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota.
Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Assalamu alaikum.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota.
Oh my
Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji.